Sannan tadlisi na gaba da ya shine fassara mushafu Fadima da Alƙur'anin Fadima, kamar yadda zamu ji.
An gane wannan da kyau ko? Yace muna nan da Qur'anin Fatima radiyallahu anha. Qalat, ay qultu, sai nace, wa ma yudrihim ma mushafu Fatima? Malam, menene kuma Qur'anin Fatima? Wani Qur'ani ne kuma Qur'anin Fatima?
Wanda wannan magana ce abin dariya, abin takaici, ka ringa fassara mushaf da Alƙur'ani. In ya zamanto da gaske ne cewa yanzu mushaf, musulmi an ce mushaf, abin da suke fahimta a yanzu mushaf shine Alƙur'ani, amma asalin Alƙur'ani sunansa mushaf. A cikin sunan Alƙur'ani ma babu ainihin al-mushaf, babu wannan. Wanda mushaf a Larabci, an ce mushaf ko mashaf ko mishaf, me yake nufi? Wato ainihin wani littafi da aka tattara wato ainihin takaddu a cikinsa aka yi rubutu, shine ma'anar mushaf a Larabci. Wato ainihin kitabun ya zummu majmu'atan wato min as-suhufil maktuba, shine abin da suke cewa mushaf. Duk littafin da aka tattara takaddu a ciki da rubutu a ciki, shi ake cewa mushaf. To amma kai ka fassara ka ce Qur'anin Fadima. Na farko, tun ana nufin fassara ta lugha, an ce mushaf Fadima, littafin na Fadima, ba Qur'ani ba. Kamar yadda ake cewa alkitab na Sibawaihi, in an ce alkitab na Sibawaihi, mutum yana nufin Sibawaihi yana da Alqur'ani? Littafin ne sunan shi alkitab, bayan sunan Alqur'ani ne ma alkitab. To yanzu na ce alkitab, Sibawaihi yana da alkitab, shikenan sai in ce Sibawaihi yana da Alqur'ani? Ba haka ake nufi ba. Da sai ka karanta ruwayoyin, kuma ya karanta ruwayoyin, abin takaici, wato ainihin bai karanta su daidai ba, ya karanta su wato a jujjuye, ya jujjuya ma'anarsu ga abin da suke nufi. Ruwayoyin mushafu Fadima ya jujjuya su. Menene mushafu Fadima? Mu koma dai cikin wannan littafi na Usulul Kafi na Shehun Al-Kulaini rahmatullahi ta'ala alaihi, a juz'i na 1 za mu ga yayi bayanin me yake nufi da wato ainihin mushafu Fadima a cikin ruwayoyi. A cikin shafi na 264, babun fihi dhikru sahifati wal jafri wal jami'ati wa mushafu Fatimata alaihi wa mushafi Fatimata alaiha salam. Menene mushafu Fatima? Menene mushafu Fatima? A cikin ruwaya mai lamba ta 5 a lambar babin, a ruwaya kuma mai lamba ta 663 a littafin, me yake cewa? Ya koro isnadi ruwaya wato ainihin daga Abu Ubaida, ya ce ya tambaya Imam Ja'far Sadiq, har inda yake cewa, har inda yake tambaya Imam Ja'far Sadiq, fa mushafu Fatimata. To ya Imam, menene mushafu Fatima? Shin mushafu Fatima yana nufin Qur'anin yan Shi'a? To ga limamin yan Shi'a, limami na shida, zai bada amsa. Qala fasakata dawilan thumma qala, sai Imam ya ɗan yi shiru, sai ya ce, innakum latabhathuna amma turiduna wa amma la turidun. Kuna bincika abin da kuke so da wanda ba ku buƙata, wanda kuke buƙata da wanda ba ku buƙata, amma zan baka amsa. Inna Fatimata, lallai Fatima, makafat ba'da Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 75 yawman. Sai da Fatima Zara ta rayu bayan manzon Allah kwana 75. Gini akan wannan ruwaya, akwai ruwayan da suka bambanta a kwanakin da ta bayan Annabi. Wa kana, Imam yake cewa, dakhala wa kana dakhala huznun shadid, cewa baƙin ciki da damuwa na rashin manzon Allah ya same ta, ala abiya, na rashin mahaifinta. Wa kana Jabra'ilu alaihi salam, sai Jibra'il ya kasance ya atiha, yana zuwan mata, wa yuhsinu azaha, yana kyautata, wato yana kyautata mata wato jaje da zaman makoki na rashin mahaifinta a wannan hali da sai da Zara ta samu kanta, ala abiha, na rashin mahaifinta. Wa yutayyibu nafsaha, yana da daɗaɗa mata ranta, ya tattauna da ita. Dama muhaddisa ce, mala'ika yayi magana da ita ko muhaddafa. Wa yukhbiruha an abiha, kuma yana ba ta labarin mahaifinta, wa makanihi, da kuma girmansa da matsayinsa da inda yake yanzu, da kuma cikin ni'ima Allah da yake ciki. Wa yukhbiruha bima yakunu ba'daha, kuma ma ya ringa bata labarin abu kaza zai faru, abu kaza zai faru, abu kaza fi zuriyatiha, a cikin zuriyarta. Duk abin da aka yi sai da mala'ika ya bata labari, za a yi wa zuri'arki kaza da kaza da kaza. Wa kana Ali alaihi salam yaktubu zalika. To sai Imam Ali shi kuma ya ringa rubuta wannan. Sai ta ce mai, yau mun tattauna da mala'ika, ya zo ya ce min kaza da kaza. Sai Imam Ali ya ringa rubuta wannan. Da takaddu suka taru, sai Imam yake cewa menene? Fa hadha mushafu Fadima alaiha salam, wannan shine mushafu Fadima alaiha salam. Imam bai ce Qur'ani bane ba, amma kai ka ce yan Shi'a, wato ainihin ka fassara mushafu Fadima da Alqur'anin yan Shi'a, wanda wato ainihin wannan Tadlisi ne mai girma. Ga abin da ake nufi da mushafu Fadima. Mushaf, duk littafin da aka tattara shi aka yi rubuce-rubuce a cikinsa, shi ake kira mushaf Fadima, ba kamar yadda wato ainihin ka faɗa ba. Sannan ruwayoyin da ka karanta wato a babin ka yi musu wato ainihin mummunar fassara, wanda bayan su ma suna bayyana ga abin da ake nufi da mushaf ɗin.
An gane wannan da kyau ko? Yace muna nan da Qur'anin Fatima radiyallahu anha. Qalat ay qultu, sai nace, wa ma yudrihim ma mushafu Fatima? Malam, menene kuma Qur'anin Fatima? Wani Qur'ani ne kuma Qur'anin Fatima? Qala, sai ya ce, fihi mislu qur'anikum hadha salasu marratin. Yace wannan Qur'anin namu na 'yan Shi'a mai suna Qur'anin Fatima ya ninka naku Qur'anin uku. Sannan wallahi na rantse da Allah, ma fihi min qur'anikum harfun wahidun, babu harafi ɗaya daga cikin Qur'anin. Wannan magana Usulul Kafi, shafi na 146.
A dai cikin wannan littafin na Usulul Kafi za mu gani cewa menene ruwayoyin da ya zo yana karantawa a game da shi mushafu Fadima ɗin sun bayyana, ya juya ma'ana, kamar inda yake cewa wa inna indana la mushafi Fadima ta alaiha salam. Imam yake cewa kuma wallahi muna alfahari da mushafu Fadima. Qala mushafun fihi mithlu qur'anikum hadha thalatha maratin. Littafi ne wanda yake girmansa, girma yake magana imam da ya ce mithl, girmansa ya kai wannan alƙur'anin da yake hannunku so uku. Kaga ba ƙur'ani ba ne, girmansa ne ya ninka alƙur'ani so uku. Wallahi, imam ya rantse da Allah, ma fihi min qur'anikum harfun wahid, a cikin wannan mushafu Fadima, littafin sai da Fadiman nan, babu ko da harafi ɗaya na alƙur'anin. Kuma ana wannan ruwaya tana tabbatar ma da cewa menene? Ba mushafu Fadima ba alƙur'ani ba ne. Imam ya ce ko harafi ɗaya na alƙur'anin da yake hannunku babu, wato wani littafi ne daban ajnabi, ba alƙur'ani ba. Amma ka zo ka fassara kana jujjuya ma'ana wai cewa wannan ƙur'anin shine ƙur'anin Fadima.